Barkanku da shigowa Rukayya Dawayya Channel. Subscribing ɗinku zai ba mu gudunmawa. Mun gode.
Jakar mata sirrinsu ce, jakar mata sirrinsu ce, jakar mata sirrinsu ce. Shiri ne mai ƙayatar da duka al'umma, mata ku yi dandazo ku tattaho ga dama. Shiri ne da Rukayya Dawayya ta yi himma, domin mata mu san jakar mu ma sirrin mu ce. Jakar mata sirrinsu ce. Jakar mata, jakar mata sirrinsu ce. Yar uwa taho ki zo ki bayani akan sirrin jakar ki babu ruɗani. Dan na san akwai labari ina da yaƙini. Ai mun san dukan jaka ta mata sirri ce. Jakar mata sirrinsu ce. Jakar mata, jakar mata sirrinsu ce. Shiri ne da za ya wayar da kanmu don mu san abubuwan da ke cikin jakar mu don mu san ciki da wajen ta dole yar uwa ki san za ki zazzage dukanta komai ki fayyace.
Yawwa, kin san fa akwai wasu mutane a can family house mu, dole sai an sake turawa da wasu motocin. Ko da yake daji an ce daɗi ya je ya taho da su.
Gaskiya.
Haka ne, gaskiya ne kuma. To yanzu niyya kuke gani tukunna tsarin da na faɗa ɗin yayi?
Eh mana, yayi daidai. Idan aka ga tashi daga wajen dina ba sai a wuce kai amarya ba.
Hakan ma yayi gaskiya. Hakan ma ya tsaru gaskiya. Kan ga wahalan ya rage mana.
Wannan al'amari.
Wallahi.
Tabbatar da alkhairi.
Ba gaji ba ga ta nan ba.
Ba yarki bace dan kin wahala menene?
A a a a iye rangadi kin haɗu kin yi kyau amarya.
Masha Allah tabarakallah.
Kai ta yi kyau.
Amarya ke.
Masha Allah.
Amarya ta sha kanshi.
Amarya ta sha kyau, ba ki gani ba? A a a a a.
Ko ku shiga wannan, bari mu shiga wannan.
Mu ƙara salati 10 ga annabi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Fatiha mun gode. Za mu fara aiki yanzu Allah ya yarda. Assalamu alaikum jama'a, sunana Malam Ibrahim Sharukan, Ɗaya daga cikin MC daga Kannywood kuma daga Arewa gaba ɗaya. Ina yi wa dukkan wanda suka halarci wannan guri, ina muku lale kuma ina muku barka da zuwa. Musamman ma na hango dangin amarya, dangin ango, ƙawayen amarya da suka yi kyau, suka sha anko. Wato ga sunan na hango su ɗaya bayan ɗaya suna zaune haka, abokanan ango. A wannan guri akwai manya-manyan iyayenmu da suka halarci wannan guri domin taya amarya da ango nuna farin ciki. Na hango su, ne musu lale kuma ne musu barka da zuwa. Akwai manya-manyan baki daga sassa daban, daga ƙasa-ƙasa daban, daga state ɗin cikin garin Kano da suka halarci wannan guri. Duk mu ne muku lale, mu ne muku barka da zuwa. Nan ba da jimawa ban Allah yadda amarya da ango za su karaso. Da zarar sun karaso za mu buɗe taro da addu'a, daga nan mu fara taya su nuna farin cikin wannan rana. Da Allah ku tafa amarya da ango tun kafin su zo. A yanzu iyayen ango da iyayen amarya da ƙawayen amarya da abokanan ango ba abin da suke jira sai shigowar amarya da ango. Don Allah da ina ba ku haƙuri, Allah da amarya da ango sun kusa karasowa. Da zarar sun shigo, Allah da za mu ci gaba daga abubuwan da aka shirya domin taya su nuna farin ciki. Daidai ka shirya, kar ka bai iyaye na haka kawai, ya kamata a ce ana dan murmushi, ana dariya. Muna ci gaba da ita ta mai muje sami kiɗa na musamman domin taya su nuna farin ciki. Yau DJ, aha.
Amarya ki haɗa kayanki, ga wani sako da zan baki. Da kin ga an kai ki can ɗaki, farin ciki nunawa zaki. Ku alwala, ku yo sallah, ku gaida mai sama sarkin ku. Zuri'a ta gari zai baku, sannan zai share kukanku. Baiwar da ya muku kun gode, a hankali za ku gano riba. An yi aure na so da ƙauna, amarya ango murna.
A yanzu wanda suka tara mu a gurin nan, Allah ya riga ya karaso da su. Don Allah ku tafa musu. Muna yi wa amarya da ango barka da zuwa. Yauwa, a miƙe bisa biyayya. Wanda suka tara mu a gurin nan, Allah ya riga ya karaso da su, amarya da ango kenan, kuma mune musu lale kuma mune musu barka da zuwa. Yau ranar su ce babbar rana, ranar da suke alfahari ta zo, Allah ya riga ya kawo ta. Kuma suka yi sa'a ma ranar ta zo akan ranar Juma'a. Da Allah kwara tafa amarya da ango. Amma na fi son daga fuska amarya da ango smile, dariya, murmushi. Yau fa ranar ku ce, haba amarsu ta ango, ga kika angonki, wannan haɗin yin Allah. To mun gode, Allah saka da alheri. Kamar yadda na gaya muku, a wannan taro akwai manya-manyan baki da suka halarci wannan guri. Babban bako na musamman wanda ya halarci wannan guri domin sai amarya da ango nuna farin ciki, da Allah ku yi masa babban tafi kafin da faɗi sunansa. Alhaji Yakubu Muhammad, babban ɗan takara kuma babban mutum wanda yake a cikin jam'iyyar nan ta NCC, shine ya halarci wannan guri domin ya taya amarya da ango nuna farin ciki. Ina so ya zo ya nuna mana kansa, ya nuna irin godiyarsa ga dukkan wanda ya halarci wannan gurin. Da Allah ku tafa masa. Bismillah, Allah bai in ya ji babban bakonmu wanda muke gani a TV, muke ganin shi a jarida, yau ga mu gashi, Allah ya riga ya kawo shi. Ina son ka yi mana yauwa godiya ta musamman, ba san iya farin cikin da zaka nuna ba a yanzu. Yau gashi nan suna gaisa da ango. Mai hoto, bismillah, ka ɗaɗɗo wannan hoto na tarihi. To mun gode, yana nuna godiya. Aha, da Allah ku tafa masa. To mun gode, zai iya zuwa zuna. Sai kuma babban bakuwanmu Hajiya Tima Muhammad, da Allah ya mata tafi. Matar minista, mune mata lale, babbar kawar amarya ce, ita ma ta zo ta nuna iya godiyarta da take ciki a yanzu domin taya kawar ta nuna farin ciki. Babbar kawar amarya ta shirya, ga ta nan. Yau ranar su ce babbar rana, ranar da take alfahari ta zo na bikin kawarta, Allah ya riga ya kawo ta. Babbar bakuwar mu matar minista ga ta nan tana karasowa, za ta yi wa dukkan jama'a. Yawa, aha, to ga ta nan. Wani irin godiya ki dan daga hannu domin ce yan uwa nuna farin ciki na wannan taro. Aha, yawa, aha, ga ta nan. To za ki iya zuwa ki zauna. Bismillah, tana godiya ta musamman. Mun gode babbar bakuwarmu da ta zo ta nuna farin cikinta. Abu na gaba, akwai shahararren mawaƙin nan, babban mawaƙin nan wanda zai taya amarya da ango nuna farin ciki da dukkan wanda suka halarci wannan guri, kanina kuma dan uwana mai suna Ado Gwanja. Da Allah ku tafa masa. Shi ma zai nuna godiyarsa ga dukkan wanda suka halarci wannan gurin kafin mu gabatar da shi, domin muna son mu yi addu'a, daga nan sai mu ɗauki mu shiga cikin abubuwan da aka shirya. Ga jama'a nan, ka nuna musu irin godiyarsu. Yawwa, ya ce ya gode kani na, Allah ya maka albarka, je ka zauna, na gode. Aha, zan kira wanda zai zo buɗe mana taro da addu'a.
In Shek Kaulaha ya ji, ya zo ya buɗe mana taro da addu'a. Shi ma masoyi ne kuma masoyin Annabi ne, don haka ya zo ya buɗe mana taro da addu'a. A koda yaushe ba abin da muke alfahari da shi a matsayin mu na musulmi sai addu'a. A taƙaice, bismillah malam Kaulaha, tun daga Senegal ya zo domin sai amarya nuna farin ciki.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على المرسلين. اللهم صل وسلم على النبي. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة، الحمد لله رب العالمين.
A mun gode Shek Kaulaha wanda ya tattaki tun daga garin Senegal ya zo domin taya amarya da ango nuna farin ciki. Allah bar mu da soyayya da wannan nuna zamanci. Ka baro ƙasar ku tun da ƙasar ku har ka duro ƙasar Najeriya domin taya amarya da ango nuna farin ciki. Don haka a yanzu zan kirawo babban bakuwan mu wacce ta halarci gurin nan domin taya 'ya'yanta nuna farin ciki, uwa amarya kuma mahaifiya a gurin amarya. Mune mata lale kuma mune mata barka da zuwa. Ta zo taya yarta nuna farin ciki tare da manya-manyan aminanta. Ta taso domin taya amarya da ango nuna farin ciki. Ga ta nan ta taso. Mai hoto, ka dan hoto da ya su nuna farin ciki. Ango ya miƙe bisa biyayya, gashi nan ana ɗaukar su a yanzu. Mun gode mahaifiyar amarya da ta tattaki tare da manyan aminanta. Kawai muna mata lale kuma muna mata barka da zuwa. A yanzu zan je ga amarya da ango, daga nan sai in taso shahararren mawaƙin nan. Da Allah ku taba amarya da ango. A ga amarya ga ango, da ganin su sun dace da juna, shi yasa Allah ya haɗa su har aka zo domin taya su nuna farin ciki. To amaryar mai jama'a ce, haka angon mai jama'a ne. Zan taso su amma zan ƙirga uku. Duk wanda ya fara miƙewa, alfarma Annabi shi za a samu. Ku kalle su iyaye da Allah, bari mu gani tsakanin amarya da ango. Ango yana ta faɗar wani abu a zuciyarsa, haka amarya tana ta faɗar wani abu a zuciyarsa. Duk nan wurin ba wanda ya san me suke faɗa sai Allah. Bari mu gani. Ɗaya, biyu, dangin amarya sun shaida. Uku, ku tafa musu da Allah. Abokan ango ya amarya sun. To ango, yana son kai min irin na Baba Buhari da hannunka na dama. Mai hoton, ka zama ready, ka ce dukkan wanda suka halarci wannan gurin, ka ce ka gode. Ya ce ya gode, da Allah ku tafa masa. Haka amarya, da hannunki mai kunshin nan, mai gwalagwalan nan, in kika bani su ya su ma jari ne, ki ce kin gode. Yawwa, amarya ta ce ta gode. To ku dan sako a hankali, ku dan sako, ku dan tsaya kan kafirin nan. A in shahararren mawaƙin nan mai suna Ado Gwanja ya shirya, ku ba shi mic domin taya amarya da ango nuna farin ciki. Ga amarya da ango sun fito. A koda yaushe biki irin wannan ana fara baiwa amarya da ango dama domin taya su nuna farin ciki. Ko da galan biyu ne, Ado Gwanja gani na ka dan zubar da shi a wannan wuri domin taya amarya nuna farin ciki.
A haye dawo Dawayya. Albishirinku jama'a, Dawayya Movies da kuma Rukayya Dawayya Channel, wato 'yan tagwayen tashoshinmu akan manhajar YouTube. Mun shirya tsaf domin kawo muku shahararrun fina-finanmu na da da na yanzu, kamar irin su Ummi Sambo, Nawara, Hawan Hawa, Hajjaju, Kun Yi Sake, Ta Isa, Ta Fi Su da kuma Zato Ne, tare da shahararren shirinmu mai suna Jakar Mata Sirrinmu, wanda muke kawo muku shi duk sati ranar Laraba ƙarfe 8:30 na dare a cikin wannan tagwayen tashoshin namu na Dawayya Movies ko kuma Rukayya Dawayya Channel a manhajar YouTube. Kar ku manta, ku je ku subscribing Dawayya Movies Channel tare da Rukayya Dawayya Channel tare da danna ƙararrawa domin ci gaba da kallon ƙayataccen fina-finai da kuma shahararrun waƙoƙi na da da na yanzu domin faɗakarwa, ilmantarwa tare da nishaɗantarwa a kowane lokaci. Kamfanin Dawayya Movies kamfanin ku ne.